Masu kallon gidan talabijin na Arewa a Yau TV, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake arzikin saduwa da ku ta cikin shirin Muleka Kasuwanni. Shirin Muleka Kasuwanni shiri ne da yake zagayawa kasuwanni na faɗin ƙasar nan gabaki ɗaya domin tattaunawa da 'yan kasuwa da irin ƙalubale da suke fuskanta da kuma irin nasarori da suke fuskanta. To a yau shirin Muleka Kasuwanni ya kawo ziyara kasuwar Gombe, a yayin da muka yi tattaki muka zo gurin inda ake wato saye da sayarwa na kifi. Idan kuka biyo mu ta cikin shirin Muleka Kasuwanni, za ku ji cewa shin wai menene ma kifi? Sannan kifi kiwonsa ake yi ko kuma ebonsa ake yi a kogi? Ko kuma shin menene ma dangantakan kifi da nama? Sannan yaya ake sarrafa kifi? Shin kifin nan iya soya shi ake ana ci ko kuma ana wani abu da shi? Ku biyo mu ta cikin shirin, za ku ji tattaunawan da za mu yi da masu saye da sayarwa na kifi.
Assalamu alaikum. Sunana Sani Muhammad, wanda aka fi sani da Ɗan Maliki masu kifi. Ni ne ciyaman kuma na masu kifi na state, na Gombe State.
A mazaunin ka na ciyaman na masu kifi, za mu so ka ɗan ba mu takaitaccen shin menene ma kifi tukunna?
Eh, kifi abu ne mai fa'ida. Kifi abu ne abokin rayuwa. Domin kifi ne wanda ana hana mutane cin nama da yawa, a ce kuma sai kifi ne abincinsu, shine abin da suke ci. A hana su cin nama ko na wani irin dabba sai kifi. Saboda haka kifi yana da fa'ida, abu ne mai kyau.
Mai kallo zai so ya san cewa shin ita wannan sana'a ta kifi ana gadon ta ne ko kuma ana zuwa a koye ta ne?
Eh, sana'ar kifi ana gado ana kuma koyo. Ana gado ana koyo. Yanzu abin da muke ciki, a kowa da su gada, a kowa da sun koya, duk ga mu muna tare da su. Jama'a kana ganin da yawa ko ta ina.
A mazauninka na shugaba na wannan kasuwa na masu sai da kifi, ko za ka iya bayyana mana adadin matasa ko kuma in ce mutane da suke amfanuwa da wannan sana'a ta kifi?
Eh, alhamdulillah, mutane da matasa, matasa sun yi yawa, muna da su sosai. A dalilin ayyuka ya yi kaɗan, sana'o'i ne suke riƙe matasa yanzu. Muna da mutum sama da mutum 20,000 yanzu a cikin Gombe wanda suke sana'an kifi, wanda ba su da wani sana'a sai sana'an kifi. Kana gani ga munan da kayan su ga su nan, wasu suna gasa fresh fish, suna gasa roasted, wasu suna farfesu, wasu suna yin dry, wasu suna yin suya duka, wasu kuma suna ɗauka a ka suna yawo duka. Duk ga munan muna da su da yawa.
Kowace sana'a tana da irin ƙalubale da ake fuskanta a cikinta. Ko za ka iya bayyana mana wani irin ƙalubale ku kuke fuskanta masu harkar kifi?
Alhamdulillah, muna fuskantar ƙalubale da yawa. Ƙalubale ga nan, saboda mutanen suna son su yi sana'a, sun shigo, wani yana shigo bai da jari, sai dai ya makalo a jikin wani. Yanzu a nan wani mutum ɗaya yana ɗauke da mutum 50, wani mutum ɗaya yana ɗauke da mutum 30, wani yana ɗauke da mutum har 100. Dalili wasu ba su da jari, sai sun makali gun wani su samu. Muna ƙalubalen mu na rashin jari ne, shine abin da ya fi damun mu a kasuwa a yanzu.
Bayan ga ƙalubale na jari, shin kamar muna so ka ƙara bayyana mana, shin wannan sana'a ta kifi kukan iya zuwa kogi ne ku kamo ku zo ku sayar, ko kuma a'a kukan kiwata shi ne ku zo ku sayar da shi?
Alhamdulillah, abin ya kasantu kashi uku zuwa huɗu. Akwai na kogi wanda akwai waɗanda suke kamawa a kogi, in su fito da shi akwai waɗanda suke saya, in sun saya akwai kuma su za su kawo kasuwa. In sun kawo kasuwa, mu da muke zaune mu ne za mu saya. In mun saya kuma mu ne za mu kasa mu sayan mu da asalin masu ci da masu restaurant da masu suya da masu farfesu. Akwai kuma asalin na kiwo, wanda akwai mutane 'yan boko da kuma mutanen masu kuɗi wanda suke kiwo. Shi kuma in an kiwata ya isa sayarwa wata 6, wata 7, za a kira ku, ku je ku duba ku gani ya isa sayarwa, sai ku je da kilo ku auna ku kawo kasuwa. Amma na kiwo din yanzu ya fi ƙarfi akan na kogi, saboda ruwa ya yawa a kogi, kifi baya kamuwa. Amma na kiwo ya yi yawa saboda yanzu masu kuɗi sun shiga harkar, 'yan boko sun shiga harkar, su ne suke taimaka mana, suke tallafa mana akan wannan sana'a. In ka kula ga duk wa'annan bahunan daga nan har can duk kifin kiwo ne. To saboda haka yanzu na kiwo din ba ya fi rinjaya akan na kogi.
To ko za ka iya bayyana mana menene bambancin kifin kogi da kuma kifin kiwo?
Bambanci na kifin kogi da kifin kiwo, akwai bambanci abu ɗaya, kamar ka ce kazan gida da kazan agiri, kuma dukkansu yana buƙatar iya dafawa ne. Idan ka iya dafawa, duka taste ɗinsu zai iya baka abu ɗaya. Kamar yanzu in kifin kogi za ka iya sa kofi ɗaya, to na kiwo yana buƙatar rabin kofi zai baka taste.
Idan yana buƙatar magi guda 5 na kogi, to na kiwo yana buƙatar kamar magi guda 10 ko 7. Ka fahimta? To shine bambancin su kawai, amma dukkan abu ɗaya ne.
Amma shi kamar na wato kiwo ɗin bashi da illa ga jikin ɗan adam?
Babu illa. Haka kuma tarugu da tattasai na sarrafa shi, in za ka sa kamar na ₦50 a na kogi, to ya kamata na kiwo ka sa na 70 ko na 100, duk zai baka tas, duk babu wani illa, duka abu ne ɗaya mai kyau.
So baya ga yanayin yadda na ga al'umma suna ta kaiwa da kawowa a wannan kasuwanni naku na kifi, shin kuna da wasu waɗanda suke zuwa, misali tunda nan muna jihar Gombe ne, kuna da wanda suke zuwa kamar makwabta su Adamawa, Bauchi, Maiduguri su zo wannan jiha domin su yi wannan kasuwa na kifi, ko kuma iya kawai al'ummar jihar Gombe ne kuke yin wannan kasuwa da su?
A'a, alhamdulillah, mu mutanen mu nan mun zama uwa a kiwon kifi. A nan North mun zama uwa a kiwon kifi. Abuja, Jos, Bauchi, Yobe, Maiduguri, Adamawa, dukkan su yanzu anan suke ɗaukar kifi, har Nasarawa. Dalili da muna da mutane masu kiwo da suke tallafa mana, 'yan kasuwa da mutanen boko duk sun shiga harakar. Suna zuwa a rana ɗaya ana iya loda mota biyar, shida har 10 ma. Maiduguri, Adamawa, Yobe, Bauchi, Jos, Nasarawa, Abuja, duka anan, har Kano, duk anan ake zuwa a ɗauki kifi yanzu.
Yanzu misali ni ina da gidan gona, ko in ce ina kiwon kifi, idan kifi na suka girma, ta yaya za a, wani hanyoyi zan bi domin in zo in sanar da ku cewa a kifi na sun girma kuma ina so zan sayar da su?
Alhamdulillah, muna da ejoji masu sai masu wakiltar mutanen waje masu zuwa. Ko ka zo kasuwa ka ce mana kana da kifin sayarwa, za mu je mu ga kifin nan, in bai fi ƙarfin mu ba iya kasuwar mu, mu kanmu 'yan kasuwar mu za mu je mu siya, akwai price. In kuma kaya ya fi ƙarfin mu, muna iya haɗa kai da ejoji mu masu magana su kira mutanen da suke waje. In kifin ya isa yawa, sai a zo su ma su ɗauka, mu ɗauka, har Allah sa ya ƙare.
Ina saƙonka na ƙarshe?
To saƙona, yana godiya a wannan gidan rediyo, wannan gidan TV mai albarka da suka zo har suka tuna da mu, suka zo suka duba wurin sana'ar mu. Muna godiya, mun gode, Allah saka da alheri, Allah ƙara ciyar da wannan gidan TV gaba da albarka.
Allah kai man agaji dan in faɗo halin ɗan adam.
Sai mu je mu saya mu gani muna samun sauƙinsa, amma yanzu kwata-kwata kifin ya canja, ba kamar yadda muka saba sayan sa da ba. Kaga abubuwan ya canja kenan. Yawa, to shi yasa yanzu da mukan zo mu sayi irin wannan bai wuce ₦1,000 ba, yanzu gashi wannan shine na 1,000. To kaga kuma yanzu wannan bai wuce mu saye shi 300 ba, yanzu gashi ya koma shine 500. To kaga abun ya canja kenan. Kaga kasuwa ta zama wani iri yanzu. Muna dai roƙon gwamnati ta ƙoƙarin yadda za ta taimaka mana wurin abubuwa a samu ɗan sauƙin sa wanda za mu ji daɗin sayan kayayyaki. Duk lokacin da farashi in aka samu sauƙin farashi, to mu ma za mu ji daɗin sayan kayayyaki.
Kamar na ga ka zo sayan bandan kifi ne, bayan bandan kifin kana iya sayan wanda ba banda ba ko wanda ake ɗan gasawa ake soyawa?
Eh to, mafi yawanci dai na fi yawan sayan banda. Da yake ni ba ɗanye na fi amfani da shi ba, amma yana yi amfani da ɗanye, amma ba kamar yadda na fi amfani da banda ba. Ta na fi amfani da banda saboda shi banda na fi jin daɗin sa ne. To shi yasa nake sayan sa. To kuma amma duk farashi ya yi tashi, ba yadda muka iya. Dole ne in mun zo kasuwan sai mu ga abun ya canja mana. Yawwa, to shine gaskiya mun fi sayan, ni a wurina ni nan na fi sayan ainihin banda domin na fi jin daɗin banda. To amma gashi kayan ya canja, kuɗi baya samuwa, kuma sannan abun ya yi tsada.
To masu kallon mu, da haka kuwa muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako, kuma kun ji tattaunawa da muka yi da wato shi shugaba kenan a wannan kasuwa ta inda ake saye da sayarwa ta kifi. Da fatan masu kallon mu kun ji yanayin yadda harkar kifi yake, kuma kun ji yanayin yadda kifi yake, kuma ya dan bada takaitaccen tarihin ma ya kifi yake. To idan kuka ci gaba da bibiya da ma kasancewa tare da mu a gidan talabijin na Arewa a Yau TV, a shirin ba zai gajiya ba, zai ci gaba da kawo muku kuma zai ci gaba da zagayawa dukkanin kasuwanni domin tattaunawa da al'umma don jin yaya suke gudanar da harkar kasuwancinsu. A madadin ma'aikatan da suka tallafa shirin ya zo muku, musamman ma Abdulhamid Muhammad Adam da kuma tallafin shi jagaban shirin wato Husaini Sani Babangida. A madadin kowa da kowa, Abdullahi Salisu Umar ke cewa ku biyo mu wani mako.